Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka. Amsa insha Allah za mu cigaba su na PHP, wanda insha Allah za mu magana ne game da array, okay? So array, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, ana array na baka dama ne ka fitar da irin multiple values. Zaka kamar for example yanzu a nan wurin, kamar for example yanzu a nan wurin zan declaring variable. So for example zan declaring variable irin na fruits, kun ga, for example, ko kuma colors. For example zan iya fitar da green, red, waye, ko kuma irin sunayen mutane, zan iya fitar da Musa, Idris, waye, Abubakar, kun dai gane. So array abin da yake baka dama, zaka haɗe wannan variable din. Maimakon zan fitar da sunan mutum uku ko for example Musa, Idris, Bala, for example. So maimakon kowanne yanzu in declaring variable in zo in ce Musa, Idris, Bala, kowanne in buɗe mishi variable din shi daban, sannan in je ina shan wahalar kuma launin nashi. So array na baka dama zaka iya haɗe su a wuri ɗaya. So array na sauƙaƙe maka uzurukan ka, zai baka dama ka haɗa wannan variable din da guda uku ko huɗu ko biyar ko 20 ko 30 ko 100 da kace ka declare, duka zaka haɗe su a wuri ɗaya, kana kuma kai print out ɗin su lafiya lau, su fita normal a wuri ɗayan nan da ka haɗe su, okay? So ana amfani da array a PHP ta hanyar amfani da for each loops, okay? So for each loops na baka dama ka fitar da array lafiya lau ba tare da wata matsala ba, wanda Allah da zan muku bayani game da array din, kana kuma za mu zo mu jawabi game da shi kanshi for each loops, okay? So kamar yadda kuke gani za a nan lafiya lau ne. So abin da za mu yi da farko, za mu zo daga nan kamar cikin za mu fara declaring na variable. For example bari in zo in declare na variable, kamar for example in zo in ce color, okay? Bari in zo in ce for example colors, okay? Kamar yadda kuke gani colors, kamar yadda kuke gani, bari in zo in ce equals to. In na ce equals to, so yanzu abin da zan yi, so zan saka, yanzu abin da zan yi kawai zan zo in saka array, okay? In na saka array kamar yadda kuke gani zan so sai in zo in buɗe parenthesis, okay? In na buɗe parenthesis, to yanzu a cikin parenthesis din zan zo in buɗe quotation mark kamar yadda kuke gani. For example color na farko, bari in zo in fara da green, okay? For example zan yi printing din color ne. For example zan yi abin din color, yanzu zan zo in saka comma. Ka tabbata kana saka comma a tsakanin su, sai ka zo ka sake buɗe wannan, sai in zo in ce for example red, okay? Ja kenan, okay? Idan na saka wannan kamar cikin zan saka comma, sai in dawo daga nan, sai in zo in sake buɗe quotation mark, sai in saka. To haka za ka yi tafiya kana saka abubuwan da kake so. A maimakon zan yi declaring variable, in buɗe variable na farko green, in buɗe na biyu red, in yi waye, duk ba to ba sai na sha wannan lamba kawai zan abin haka za ka yi ta bubbuɗewa kana sa su, okay? Yanzu for example na gaba bari in zo in ce blue, okay? Bari in bar shi a blue mu gani. So yanzu kamar yadda kuke gani sai an lafiya lau ne. Bari in dan zo daga saka semicolon, okay? So abin da zan yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan wurin kamar yadda sai yanzu in ce echo, okay? Idan na ce echo kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bayan na ce echo, so a nan wurin zan yi amfani da indexing idan har baka amfani da for each ba. Kamar da ga muku, da for each loops ake amfani ana print out na shi lafiya lau. Amma in har ba ka san ba da for each loop zaka yi amfani ba, so zaka zo daga nan ka zo ka ce echo kamar yadda kuke gani a nan, sai dai ka amfani da indexing. For example idan ka ce echo, zaka zo ka saka variable name ɗinka mai suna color, ko za mu je mu ce color, okay? Idan muka ce colors kamar yadda kuke gani a nan, idan muka yi running zai ba mu error. Kun gani ya ce mana wannan array to string menene conversion in waye waye. So kamar yadda kuke gani dai ba zai yi ba, so dole dai mu amfani da indexing. Za mu zo daga nan kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu buɗe wannan, okay? So za mu zo mu buɗe wannan, da za mu buɗe shi kamar yadda kuke gani. So yanzu ana wurin indexing, ka manta da cewa kwamfuta na fara irga ne daga 0. To za mu zo mu fara, wannan shine 0 green ɗin nan, red kuma shine yake 1, shi kuma wannan 2 kenan blue, okay? So yanzu zan zo, idan na zo daga nan wurin na zo na ce 0 for example, okay? In na control S, za ku ga ya fitar min da green, ga idan lafiya lau. Kana idan na dawo daga nan wurin na zo na ce 1, so za ku ga ya fitar min da red, okay? In na zo na ce 2, za ku ga cewa ya fitar min da blue. Amma me da zan zo in ce 4 for example, tunda ba mu da 4, zai ba mu menene? Error undefined menene array key 4. Ga nan kamar ta kuke gani lafiya lau ne, okay? So ya za ka yi domin kai print out ɗinsu duka su fita lafiya lau? For example bari in zo in ce 0, in saka wannan. So domin kai printing ɗinsu lafiya lau ba tare da kai aiki da for each loop ba, za ka zo garin ka zo ka kwafi wannan, control shift V, bari da daga nan in yi control B, okay? Bari in ƙara da daga nan in zo in control B. Ya danganta, idan nan na baka example da guda uku ne ko guda 1000 ne, za ka iya jera su a cikin nan lafiya lau ne, normal ne. Yanzu for example bari in zo in mai da wannan zuwa 1, okay? Shi kuma wannan bari in zo in maida shi zuwa 2, okay? So yanzu a nan wurin idan na control S, za a ga cewa sun fita amma a haɗe, green ya fita a green, red, blue, amma duka sun fita a cakuɗe, okay? So za mu zo mu amfani da line break, inda za ka iya zuwa daga nan wurin cikin array din naka inda ka rubuta su a nan wurin variable, za ka zo ka dan buɗe line break, okay? Za ka zo ka saka br, okay? Idan na dawo daga nan wurin, shi ma wannan gaba wannan, bari in zo daga nan wurin sai in dan zo in ce in zo in sake saka line break, okay? So shi ma yanzu lafiya lau mun sallame shi. Shi ma wannan bari mu dawo daga nan wurin mu zo mu saka line break, okay? Br kenan. Idan na control A, za ga yana sun jiyar lafiya lau, green, blue, Green, red, blue, ga nan kamar yadda kuke gani dai. So wannan shine kamar yadda kuke gani. So sai kuma yadda za ka yi amfani da for each loops, okay? So yanzu domin amfani da for each loops, kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, zan dawo daga na wurin. So kai tsaye shi for each loop ba sai ka tsaya wahalan wurin running output, ba sai ka tsaya wahalan bubbuɗe har gida uku kana run din shi ba, okay? So for each loop na baka dama cikin sauƙi kai run din shi. Yanzu barin da daga nan kamar yadda gani in cire wannan BR din da na sassaka, okay? So kun ga na maida shi normal yadda muka yi shi ko? So yanzu abin da za mu yi kai yanzu a nan wurin, bari in dawo daga nan wurin, sai in zo in goge waɗannan gaba ɗayan su, okay? Bari mu goge su duka. So bari mu gani, bari mu goge su. So nan kawai zaka zo ka ce for. Idan ka ce for, zaka nan zaka saka for each. Idan ka saka for each kamar yadda gani, so ita ma dai basic syntax nata, kun ga yadda ake buɗe ta lafiya lau. Zaka buɗe ta kamar haka. Idan ka saka ta kamar haka, kamar yadda kuke gani, sai a nan zan zo in saka alamar dollar, sai in kirayi wannan variable name din nawa mai suna color, okay? Colors, okay? Idan na sa colors kamar yadda kuke gani, so zan zo in ce as, okay? Sai in zo in sake maimaita, zan zo in ce as color, okay? As, bari mu gani, as, bari mu gani, sai in zo in sake maimaita wannan variable din mai suna colors, okay? So lafiya lau ne. A nan wurin idan variable name ɗinka, kamar yadda gani, variable name ɗina da na declaring, da nake ƙoƙarin declaring, na saka na amfani da array color sunan shi. Idan ya kasance cewa irin ka bashi wani suna ne, irin jerin kayan abinci ne ko wani abu irin food for example, nan zaka zo ka ce food, ka sake sa at food. Duk da yanda ka saka variable ɗin, zaka saka at ka sake maimaita shi, okay? So yanzu abin da zaka yi kawai a nan wurin, zaka dawo daga nan wurin, sai ka zo ka ce echo, okay? Idan ka ce echo kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zaka zo daga nan sai ka saka variable name ɗinka mai suna color ko. To bari mu zo mu ce colors for example, okay? Bari mu ce colors, okay? Yanzu idan na zawo daga nan wurin, na zo na saka semicolon ne, control S, za ka ga yana ya sake fitar min da su lafiya lau cikin sauƙi a haɗe. Ga nan lafiya lau fitar min da su green, red, blue, okay? So ya za mu yi domin mu ba da space a tsakanin su? Za ka iya zuwa ka saka BR kamar yadda muka saka a nan wurin, amma a sauƙaƙe cikin sauƙi za ka iya amfani da wannan. Za ka iya zuwa ka saka dot. Idan ka saka dot kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai ka zo ka buɗe wannan, sai ka zo ka buɗe quotation mark kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka saka BR, okay? Da zaran ka yi wannan kamar yadda kuke gani, ka yi control S, za ka ga, okay? Ha, okay, I'm sorry, na manta. Bari kawai bari mu bashi space din ta hanyar amfani da string. Za mu buɗe kamar string for example. Idan muka buɗe kamar string for example, yanzu za mu zo mu buɗe parenthesis, okay? In muka buɗe parenthesis kamar yadda kuke ganin za nan gurin, bari in zo in ce, bari in saka variable name ɗina mai suna color ko. Bari in zo in ce colors, okay? In na ce colors kamar yadda kuke ganin za nan gurin, so yanzu bari in dawo daga nan, sai in zo in buɗe wannan, in saka BR, okay? Bari mu gani BR. In na control S, ah, oh shit, okay, ban saka semicolon ba. To bari in yi control S, za ka ga yana yanzu duka ya sassauke su, ya jera min su a layi, green, red, blue kamar yadda kuke gani. So wannan shine yadda ake saka array da kuma yadda ake amfani da for each loop a PHP, okay? So duka duka anan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai bako ne a channel mai raka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙarshen ta yadda za ka sanar da za mu ɗau sabon bidiyoyi. Okay guys, I'm so.